أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذريته وإخوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به والتابعه والتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi alaihi salatu wassalam. Bayan haka muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa ni'imarsa da kyautarsa da rahamarsa da ya mana, da ya azurta mu da ƙaunar Annabi alaihi salatu wassalam. To Allah ya bar mu da Annabi, Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi, Allah ya cika zuciyarmu da ƙaunar Annabi, Allah ka sa in an gan mu a tuna da Annabi alaihi salatu wassalam. To, Annabi alaihi salatu wassalam yana da yawa, ga faɗi, ga zurfi, ga daɗin faɗa. Shi Annabi kullum sabo ne. Allah ya ƙara Annabi daraja. Annabi alaihi salatu wassalam, wato ƙaunarsa dole ce, kuma farilla ne dole bayan Allah su so Annabi alaihi salatu wassalam. Saboda Allah subhanahu wata'ala da ya ƙage Annabi alaihi salatu wassalam, Allah bai ƙage halitta mai girma, mai daraja, mai matsayi, mai martaba da muƙami a gurin Allah kamar manzon Allah ba alaihi salatu wassalam. Kuma sannan shi Annabi alaihi salatu wassalam, an gane ai, wato ƙaunarsa ita ce take gadar da duk wani alkhairin duniya da ƙiyama. Duk abin da kake so ka samu a gurin Allah na alkhairi, to ga manzon Allah. An gane ai. Wato akwai wata baiwar Allah a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam. Wannan baiwar Allah ita duk duniya ba wanda take ƙauna kamar manzon Allah. An gane ai. To sai ya zama da cewar ita in ba ta zo ta ga Annabi ba, to ita fa ba ta jin daɗin rayuwarta. Ran nan sai ta samu mijinta ta ce, ina neman wata alfarma a gurinka. Ka gani duk duniya ba wanda nake so sai Annabi. Amma abin da nake so kai mun guda ɗaya shine, kai mun izini ko kana nan ko baka nan in je in ziyarci manzon Allah, in gan shi ya ganni, raina ya fari. Ya ce to shikenan, in dai wannan ne na yi miki izini, ko ina nan ko bana nan, ki je ki ziyarci Annabi alaihi salatu wassalam. Wannan ta sa wannan mata ta sa kullum za ta je ta ziyarci Annabi. An gane ai. In ta je za su gaisa da Annabi, sannan ta dawo gidanta. To wannan mata sai ta ɗauki wata al'ada. Al'adar da ta ɗauka, tun da mata aure ce, sai take samun wani mayafi, an gane ai, sai ta rufe fuskarta kamar liƙab kenan, sai ta rufe. Sai ta je ta zauna a gaban Annabi sun gaisa, sai ta buɗe fuskarta, sai su gaisa da Annabi alaihi salatu wassalam. In ta tashi ta fito, sai ta ɗauki wannan mayafi sai ta rufe fuskarta. To wannan ta sa ashe akwai wani shi kuma daga cikin sahabbai, shi kuma bai san wace ce wannan ba. Kullum in ta zo Yana so ya gane wannan wace ce, amma ya kasa gane wace ce. Ran nan kawai sai ya tare hanya wacce wannan baiwar Allah take zuwa ta gaishe da annabi. Ta je ta gaisa da annabi, ta dawo a hanyarta, wato irin hanya ce irin tsakanin cikin gari da ƙauye, an gane akwai ciyayi, akwai bishiyu. Sai ya laɓe a bayan wata bishiya. Ai wannan mata tana zuwa za ta gilma, wannan mutumi kawai sai ya bayyana a gabanta haka, sai ta ji tsoro. Sai ce karki ji tsoro, abin da nake so da ke, dan ƙaunar da kike wa annabi alaihi salatu wasalam, buɗe min fuskar ki na gani. Wannan mata sai ta fara tunanin, kai mutum a daji daga ni sai shi ya ce in buɗe masa fuskata, to ban sani ba ko mala'ika ne Allah ya turo shi don ya jarraba ni ya ga shin ƙaunar da nake wa annabi da gaske nake. Kada in je in ƙi buɗe masa, ashe mala'ika Allah ya turo ya jarraba ni ya ga da gaske nake. Kuma kar in je in buɗe masa, haramun ne ya ga fuskata. Wannan mata ta shiga tintintini, kawai sai ta ce to ban sani ba ko Allah ya aiko ne a jarraba ni. Wannan mata kawai sai ta buɗe fuskarta, tana buɗewa wannan sahabi sai ya kalli fuskarta, sai ya ce to na gani na gode, rufe. Sai ta rufe fuskarta, ta tafi gida, shi ma ya tafiyarsa. Wani abu bai shiga tsakaninsu ba banda wannan da ya ce buɗe, ta buɗe, kawai ya tafiyarsa. Wannan tasa sai da ta dawo gida, mijinta ya dawo gida, ta kawo masa abinci yana ci. Sai ta ce mai gida, haƙƙinka ne in gaya maka, a hanyata ta in je in gaishe da annabi alaihi salatu wasalam kamar yadda na saba, amma na taho hanya, kaji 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 abin da ya faru. Sai ce mata kin buɗe masa fuska ya gani? Ta ce eh. Saboda me? Ta ce saboda ƙaunar da nake wa annabi. Ya ce to shikenan ina zuwa. Wannan miji nata kawai sai ya fita waje. Yana fita, yau ba sai ya ɗauki itatuwa ba, ya sa a murhu, ya ɗauko ƙatuwar tukunya ƙatuwa, kawai sai ya ɗora ta akan wannan murhun. Sai ya ɗauko man gelo, wani irin mai ne, sai ya zuba a cikin wannan tukunya, kawai sai ya kunna wuta. Wuta ba sai ta dinga ci ba, wannan man ya dinga ɗumi, yana tafasa, yana tafasa, sai da ya tafasa sosai ta yadda duk abin da ka ɗauka ka jefa a cikin wannan tukunyar sai ya ƙone. Ai wannan miji nata sai ya zo ya ce to ke wa kika fi ƙauna? Ta ce annabi alaihi salatu wassalam. Sai ce to dan ƙaunar da kike wa annabi zo nan. Sai da ya fita da ita waje, sai ta ga tukunya tana ci akan wuta. Sai ce dan ƙaunar da kike wa annabi faɗa wannan tukunyar. Yo matar tana tsaye, ba sai ta dinga tsuma jikinta yana tsuma kif kamar bai jin sanyi ba. Ai kawai sai ta tsalle saboda ƙaunar da take wa annabi, sai ta faɗa cikin wannan tukunya. Mijinta ga murfin tukunyar a hannunsa, yo kawai sai saki murfin tukunya a guje, sai tafi fadar annabi. Yana zuwa ya ce ma'aikin Allah, wallahi mata ta ce ta faɗa. Annabi ya ce tsaya, ai Allah ya yaye mun na gani, Jibril ya zo ya bani labari, saboda ƙaunar da take mun kace ta faɗa a wutar, to ka je wutar wannan man bai ƙona matarka ba. Ai yana zuwa gida kawai sai ya ga matarsa a cikin wannan tukunyar da wai zuba wannan man ya tafasa, tana ciki bata ƙone ba. Saboda me? Ƙaunar da take wa annabi. Shi yasa mai ishiriniya ya ce haramun alaihin naru qalbun ahabbu, haramun ne wuta ta ci zuciyar da take ƙaunar annabi. To ba ma zuciyar ba, a'a, mai ƙaunar annabin gaba ɗaya haramun ne wuta ta ci wannan mutum in dai kana ƙaunar annabi. Saboda ƙaunar annabi alaihi salatu wassalam tana garkuwa daga faɗawa wuta. Wata rana Annabi alaihi salatu wassalam ya zo wucewa haka, sai ya ga yara suna wasa, yara ɗan ƙanana haka. Annabi ya ga yara suna wasa. To ɗabi'ar manzon Allah, in ya ga yara annabi ya nemi musu sallama. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمد.